Su suka gudu suka haye kawunan duwatsu, sai suka fara waya suna magana da manya-manyan malamanmu na duniyar Musulunci. Al'allamatul Jazira Abu Abdullah Bin Baz, Allah gafarta mishi, suka bugo wa Bin Baz waya, suka ce ga halin da suke ciki, mecece fatawa? Bin Baz ya ce abu ya zama barna yanzu, ya zama fitina, ya tashi daga jihadi, don haka ku sakko a yi sulhu a zauna lafiya don a daina kashe musulmi. Usaimin, mecece fatawarka? Kama an haɗa baki, Usaimin ma fatawar kenan. Nasiruddin Albani, mecece fatawarka? Shi ma fatawar kenan. Duk waɗannan manyan malaman duniyar Musulunci suka haɗu akan cewa ku sakko. To sai suka kasu kashi biyu, sai wasu suka sakko suka bi fatawar waɗannan malamai. Akwai buƙatar a gabatarwa da musulmi lacca akan matsayin malamai da ilimi a Musulunci, kuma ba kowa ne malami ba, kuma a cikin malamai ba kowa ne mujtahidi ba. Babu shakka akwai malaman da in suka yi fatawa, to babu shakka a wannan hali za a girmama fatawarsu. Ba wai ta yi karo da nasi ba ne, hali ne aka shiga, don dama ita fatawa ba shari'a ba ce. Abin da ya rikita mu a ƙasar nan shine fatoyi ne muka ɗauko muka mai da su suka zama shari'a, shi ya rikita mu. Shari'a daban, fatoyin malamai ba su ne shari'a ba. Ana amfani da su ne in an shiga wani hali wanda ƙarfin ilimi bai sa an gano matsayin shari'a game da wannan ba, ko kuma raunin ilimi bai sa an gano ba. Saboda haka sai a ce to mecece fatawar malamai? To a wannan lokaci malamai suna da alƙadarin a saurare su. Idan mun gane wannan, to kuskuren farko da matasan nan suka yi kenan da suka ƙi saurara waɗannan malaman. Waɗanda suka saurara kuma suka sako, to sai waɗancan da suka rage akan dutse sai suka yi fatawa cewa waɗannan da suka sako ma sun yi ridda, sun zama kafirai. To waɗancan da suka rage ɗinnan su ne suka sa wa kansu Salafiyatul Jihadi, 'yan salafiya amma na jihadi, ba 'yan salafiyan cikin gari ba. Suka ce duk wani salafi da ya zauna cikin gari to ya zama munafiki, ya zama kafiri, sai dai a koma daji a yi yaƙi. Aka samu shugabansu ya sa wa kanshi lakabin Billadi Sahara, wato Billadin amma na Sahara, ba na dutse ba. Tasha Al'arabiya yau shekara 2 ko 3 ta ɗauko shi ta yi hira da shi kai tsaye. Bayan ɗan lokaci kaɗan gwamnatin Faransa ta kama shi, ta yi Faransa da shi, ba san halin da yake ciki ba a yanzu. Dan dama uban shi Balarabe ne, ba Magaribe, uwar shi kuma ba Faransiya ce, Baturiya. Wannan kenan. Yanzu wannan kaskancin da muka shiga, a ce sun ce mu kafa jam'iyyoyi mu yi ƙuri'a, mun kafa, mu yi zaɓe, mun yi zaɓe, amma ana ganin za mu ci kuma sai a ce an rusa. Wannan wulaƙanci ne ko ba wulaƙanci ba? Wulaƙanci ne. Sannan kuma daga baya abin ya zo ya juye mana, ya zama karisa, ya zama annoba, a ta kashe mu. Kun ga duk wannan kaskanci ne da wulaƙanci. To me ke fitar da mu? Shine su masu irin wannan ra'ayin, waɗanda a yau sukan kira kansu da Salafiyatul Jihadi ko Jama'atul Hijira ko Jama'atul Da'awati wal Hijira ko Jama'atul Takfiri wal Hijira, da gwargwadon yadda suka kira kansu, sai suke cewa na ko Taliban. Amma fa mu bambance su, suna da bambanci da Taliban na Afghanistan, amma wannan dai suna kiran kansu. To waɗannan abin da suke gani a yau, abin da ya saka mu a wannan bala'in kaskancin da muke ciki shine ci gaba da zama a cikin gari. Don haka duk garin da suka faɗo za su yi wa'azi, abu na farko shine wannan gari na kafirai ne. Misali, yau shekara 2 da ta wuce sun isa cikin garin Yola ta ƙasar Adamawa, suka je suka tara mutanen anguwa, suka ce zama a wannan garin kafirci ne, dan garin kafirai ne. Don haka duk wanda yake son ya mutu Allah ya karɓi musuluncin shi, to sai ya bi su a yi hijira, wanda kwaddi ya zauna to ya yarda. To shikenan aka yi ta samun wasu suna bin su suna tafiya. To dama Najeriya duk abin da kai kururuwa zaka abin nan kamar dujal ne ai. Mun gane wannan matsalar, jama'a. To jama'ar musulmi, menene ya saka mu a waɗannan matsalolin da kaskancin? Waɗannan abubuwan in kuka tattara su, su ne nake so zan yi wa'azi a kansu. Amma yanzu na gama kawo matsalolin ne tukuna. Ina fatan yanzu da yawa da ke saurare na a nan sun fahimci haƙiƙanin matsala ta kai matsala ko?
Kuma sun fahimci haƙiƙanin yanzu me nake so zan yi wa'azi a kai. Ina fata an gane. To idan kun yi min wannan kyakkyawar fahimtar, sai in ce ina mai roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya datar da ni kuma ainihin ya taimake ni wajen ainihin wato gudanarwa da kuma gabatar da wannan ainihin wa'azi. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Ya jama'ar musulmi, Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa, "Wala yansuranna Allahu man yansuru." Da Allah, idan wani ne ke gyaran speaker nan ya haƙura don Allah. Idan wani ke gyaran speaker nan ya haƙura don Allah. "Wala yansuranna Allahu man yansuru, inna Allaha laqawiyyun aziz." Sannan bayan nan Allah Maɗaukakin Sarki ya siffanta wasu bayin shi na gari a inda yake cewa, "Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata wa atawuz zakata wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari walillahi aqibatul umur." Waɗannan ayoyi, jama'a, idan muka tsaya muka dube su, suna tabbatar da cewa in mun yi wa addinin Allah tsayin daka da gaske, to Allah zai taimake mu, don Allah yana da ƙarfin taimako. Aya ta biyu kuma tana nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki a shirye yake da ya danka duniyan nan a hannun wasu bayin Allah na gari, matuƙar sun tsaya za su taimaka wa addinin shi. Sai ce waɗannan bayin Allah su ne waɗanda idan aka danka musu al'amari a hannu, to za su tsaye da sallah. Na'am, tsayar da sallah, tsayar da sallah a kan lokacinta. Jama'ar musulmi, aibi ne ga musulmi a ce an kira sallah yana cikin gida ba zai fito sallah ba. Ƙasƙanci ne ga musulmi a ce an kira sallah ba zai rufe shago ba. Wulaƙanci ne ga musulmi ana sallar jama'a yana ainihin ci gaba da noma ko gudanar da ainihin wasu abubuwa na rayuwa. Don haka sarkin muminai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, kamar yadda Imamu Malik, Imamu Darul Hijra, ya ruwaito a cikin littafin shi mai suna Almuwatta da isnadi sahihi daga Umar. Umar, Allah ya ƙara mishi yarda, ya rubuta takarda a matsayin shi na shugaban duniya, ya aika wa gwamnoni, ya ce gwamnoni su isar da waɗannan saƙonni zuwa ga ma'aikatu manya da ƙanana, ministries and parastatals, ma'aikatu manya-manyansu da ƙanana, ministoci da permanent secretaries, duk su bi su yayyaɗa wannan doka. Ita ce me? Tsayar da sallah a kan lokaci ya fi yin aikin gwamnati muhimmancin a wurina ni Umar. Ma'ana, a yi sallah a kan lokaci ya fi aikin gwamnati muhimmanci. Na'am, Allahu akbar. Wannan maganar, jama'a, tana cikin Muwatta ta Imam Malik, wadda ita kadai da za mu ɗabbaƙa ta, ba sai mun yi lancin shari'a ba. Ba sai an yi lancin shari'a ba, jama'a. Lancin shari'a siyasa ce. In dai da gaske ne, sai a rubuta a ce daga gwamna zuwa ga commissioners, zuwa ga permanent secretaries, zuwa ga directors, zuwa ga shugabannin ƙananan hukumomi, yin sallah a kan lokaci a wuri na ni gwamna ya fi aikin gwamnati muhimmanci. To masu hankali daga ciki sai su tsaya su auna, nawa gwamna yake biya in an yi sallah a kan lokaci? Baya biyan ko kwabo. Amma nawa yake biya in an zo aikin gwamnati? Yana biyan 10,000, 30,000, 50,000, 100,000, dubu kaza. Amma waɗannan kuɗi da yake ɗiba yake tamfatsarwa don a yi aikin gwamnati, ya ce muhimmancin wannan aikin bai kai muhimmancin sallah ba. Ai ba zai yiwu a ce an kira sallah a ma'aikata wani ma'aikaci ya rage a ofis ba, domin ya san cewa samun promotion ɗin shi yanzu ba daga ƙwazon shi ba ne ga aikin gwamnati, ƙwazon shi ne ga sallah. Abdullahi dan Umar, ɗan gidan Umar ɗin, shi ma sai ya ɗauki hannu da ya sai bawa ya kawo gidan shi, in ya ga bawan yana kula da sallah sai ya yanta shi. Sai 'ya'yan shi suka ce, "Baba, kaga bayin nan sun mai da kai wawa, Da ka siyo su, tunda sun ga kai malami ne mai son sallah, sai su ta kula da sallah. Nan da nan kai kuma sai ka yanta su. Sai ce alhamdulillahi. Ya ce yanzu mu nan masallata ne, har ana yaudaran mu da sallah. Suka ce, ya ce alhamdulillahi. In dai za a yaudare mu da sallah, wato kowa ma yadda mu masallata ne, yadda ba a yaudaran mu da wani wayau, sai dai a yi mana wayau cikin sallah, to alhamdulillahi. Ko kun fahimci saƙon da Abdullahi ɗan Umar yake so ya nuna wa 'ya'yan? Shine in har yaudarar ce bayin suke yi, to mun yadda a yaudare mu da sunan addinin Allah. Don wani yau sai ka yaudare shi da ƙarya, ko kai sai ka yaudare shi da mata, ko sai ka yaudare shi da samari masu ɓuka-ɓukan ɗuwaiwai na luwaɗi misali, sa'an nan zai ruɗu ko kuma ya yaudaru. Haka ne ko ba haka ba? Haka abin yake. To ashe idan har haka ne ya zama kai kuma musulmi yau ba a da makasakka sai sallah, ba a da makamakka sai sallah, ai madalla da kai. Ya jama'ar musulmi, wannan ainihin magana daga sarkin musulmi Umar da kuma ainihin ɗanshi, idan ka tattara su baki ɗaya, za ka ɗora su a ƙarƙashin allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata. Tsayar da sallah yana daga cikin sirrin samun lafiyayyar gwamnati. Tsayar da sallah na daga cikin abin da ke kawo kyakkyawan aikin gwamnati. Tsayar da sallah na daga cikin kyakkyawan abin da ke haɓaka tattalin arziki. Musulmin Najeriya, alhamdulillahi, an samu ci gaba jama'a. Yanzu musulmi suna kula da sallah a ma'aikatu da gwargwadon iko, a makarantu ana kula da sallah gwargwadon iko, alhamdulillahi. Amma arnan ƙasan nan da ike 'yan demokuraɗiyya ne, su ma sai suka ɓullo da fitina a jihohi irin namu na Kaduna, Plateau, Taraba, Adamawa da Abuja da makamantansu. Muna fita sallah ƙarfe 1 daga ma'aikata, su ma sai su fita su ce wai za su je za su yi sabis. Sai su samu wani ɗaki sai su gyara, sai su je su zauna su yi ta hira, wai su ma ba za su yi aiki ba tunda muna sallah, su ma sun tafi sallah. Arnan Najeriya 'yan dimokuraɗiyya ne, akwai dimokuraɗiyya arna. Shine fada da addinin musulunci, shine dimokuraɗiyyarsu. Na biyu, yau marubutan duniya gaba ɗaya sun tayan mafaɗa da sallah. Akwai wani ƙwararren professor a business administration, Professor Hag a ƙasar America, ya rubuta littafi akan ainihin wato business administration. Sunan littafin ya kwanta mini a yanzu, insha Allahu ta'ala. Wannan professor a cikin littafin nashi da ya zo yana magana akan cikas da ake samu a wajen gudanar da harkokin yau dangane da ainihin wato ci gaba na harkokin kasuwanci da gudanarwa, sai ce ka ɗauki misalin musulmi a ma'aikata, shine babban cikas game da gudanar da ma'aikatar. Sai ɗauko hoton wani musulmi gashi nan yana sallah, ya ce yanzu wannan ɗan lokacin nan da ya yanke ya ƙi yin aiki, asara nawa ya ja wa ma'aikatar shi a cikin kwana 5? Introduction to Business Administration sunan littafin kenan, Introduction to Business Administration. Littafi ne daga America, akwai first edition, second edition, yanzu har ya kai eighth edition, bugu na takwas, Introduction to Business Administration. Wannan arne da ya tashi sai ya ainihin ɗauki misalin musulmi ne ke kawo cikas, ga kuma hoton musulmi. Sai ya buga ƙididdiga shi cewa daga ranar Litinin zuwa ranar Juma'a, kwanaki 5, wannan ibadar tashi da yake yi shi musulmi, minti nawa take ci? Ya ce a bata ƙididdigar minti 30 30. Ya ce minti 30 30 so 5 a mako nawa kenan? Minti 30 yau, gobe minti 30, ba awa ɗaya ba? Kaga awa 2 da rabi. Ya ce to asarar da ma'aikata take yi a ma'aikaci awa 2 da rabi a mako, a wata, a shekara. Sannan ya ce in mafi yawancin ma'aikatan musulmi ne, sai su rusa maka ma'aikatar. Shine sai na zauna, ai ba da haka ake musu raddi ba, da ilimi suke magana ko ba matsiyaci za mu rubuta. Sai na zauna, sai na bashi ansa, sai na rubuta mishi ta email, sai na tura mishi. Na ce Na ce a matsayin profesa wanda ƙwararre ne a harkar gudanar da sha'ani na tattali a yau na duniya, bai jin cewa damejin da Kiristoci da Yahudawa suke mana na kashe Asabar da Lahadi a duniyar tattali ta fi damejin da Musulmi suke mana a duniyar tattali a yau? Domin waɗannan awa nawa suke kashewa? Musulmi su ne mana asarar awa 2.5 a mako, amma Kiristoci da Yahudawa su ne mana asara awa 48. Na ce don haka Kiristoci da Yahudawa su ne ƙashin bayan matsalar tattali a yau, ba Musulmi ba. Na haka ina ba profesa shawara a matsayin shi na ƙwararre ya yi nazarin wannan maganar da ya faɗa. Mu dai ɗalibai ne masu karantawa, sai ya ainihin ba mu ansa wadda zai watsakar da mu. Wannan maganar yau na rubuta ta 2005, yau shekara 3 kenan, amma har yau babu amsa. To wannan ba su kaɗai ba. Wannan binciken na yi shi ne lokacin da nake karanta business administration, management da sauransu. Littattafai da ake kawo min da ƙasashen America, sai da na tara wajen guda biyar, dukkansu sun yi focusing irin wannan abin, kuma suna ɗauko hoton mai sallah a matsayin wanda yake jawo matsala dangane da gudanarwa da kuma cin ribar ma'aikata in kamfani ce. Amma fa Allah cewa ya allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata. Bayi nagari su ne in muka ainihin ba su iko a bayan ƙasa za su tsaye da sallah, wa atawu zakata, ko za su ba da zakka. Bayar da zakka, bayar da zakkan nan na ɗaya daga cikin rukunai guda biyar waɗanda Allah ya farlanta su, ya shar'anta su, kuma ya wajabta a karɓa, kuma ya wajabta mai bayarwar ya bayar a bisa ƙa'idoji na shari'a. Wannan bayar da zakka na daga cikin abin da ke tsarkake ƙasa daga bala'i, na daga cikin abubuwan da ke ɗaga tattali su kuma mutunta mutumin da talauci ya ainihin karya mishi ainihin wato arziki. Bayar da zakka, bayar da zakka, shari'ar Musulunci ta tsaya ta dube shi a ɓangare na ibada, ta tsaya ta dube shi a ɓangare na tattali, ta tsaya ta dube shi a ɓangare na gudanarwa. In muka dube shi a ɓangare na ibada, zakka ɗaya daga cikin ibadoji ce da ake bautawa Allah da ita a samu aljanna. In aka ƙi bautawa Allah da zakka, a tafi wuta. Wannan zakka ko koda zakkar fidda kai ce da ake cewa zakkar kono, wajibi ce matuƙar ka cika sharuɗa a kanta. Zakka in ka dube ta a matsayin mai gyara tattalin mutane, yau in aka ce masu dukiya da wadatar Sokoto za su ba da zakka a bisa wadatuwar da Allah ya ba su da kuma tsari na shari'a, za ka ga talaucin da ya daki talakawan Sokoto ya karya musu alkadari, to za ka ga cewa wannan talauci ya ragu in ma bai kawu ba. Domin shi Musulunci ba cewa ake a baka zakka ka koma ka ci ka sake dawowa ka durƙusa ba. Ana so ne ita zakkar ta raya ka, kai ma ka zama rayayye, wata ran wani ya rayu a ƙarƙashinka. Ba so ake ka dawwama maci zakka ba. In ka dubi zakka ta ɓangaren abin da ke ƙara wa gudanarwa armashi, shine shugabanni an wajabta musu su karɓi zakka, kuma an wajabta musu in har suka nemi zakka aka hana su, za su iya halatta jinin mutanen da suka hana zakkar. Shin yau ana aiki da waɗannan abubuwan? Ba a yi. Wannan ya ja mana matsala. Allazina in makkannahum fil ardi aqamus salata. Dan haka duk wanda Allah ya bashi mulki, sarauta ko mulki, a matsayin shi na shugaba na ƙasa ko gwamna ko ciyaman ko wani wanda yake da iko, ya sani da cewa ba harka ce ta siyasa ba, harka ce ta ibada, addini ne kai tsaye. Ya ga cewa lallai an karɓi zakka koda da tsiya ne, koda za ta kai ga a danna wanda ya hana zakka, a shaƙe shi, a murɗe shi, a ƙwace ta. In ya hana, koda za ta kai ga cire ran shi ne, amma sai an ƙwace ta. Domin rashin bayarwar da rashin karɓen zai ja musibar da za ta ci shi mai mulkin ta kuma ci shi wanda ainihin ya hana ta. Allazina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata, sai ce wa nahaw anil wa amru bil ma'ruf wa nahaw anil munkari. Su yi umarni da kyakkyawa. Al'amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkari Ba wa'azi kaɗai ba, jama'a. Jama'a, wa'azi galibi yakan zo daga baya ne. Kyautata ɗabi'u, gudanar da da'awar mutane a aikace, tafi a ce a tare kwanan nan yau a yi wa'azi, gobe a tare waccan a yi wa'azi. Waɗanne abubuwa aka yi na kyautata wa jama'a da rayuwar jama'a, sannan a kai ga yi musu wa'azi su fahimta? Yana daga cikin hikimomin sahabbai, in sun je gari sukan yawaita mu'amala da mutanen garin kafin su bayyana kansu a matsayinsu na malamai. Daga baya kuma in suka bayyana a masu wa'azi ne, sai a yi ta mamaki, a ce kaji dillalan nan wai yau za su yi wa'azi. Ana mamaki don sun shigo gari ne a matsayin dillalai ko masu sai da hatsi, amma sun yi mu'amala, kowa ya ga nagarta tattare da su. Turan da suka kira wa'azi, ba yawaita ayoyi za su yi ta yi da yawaita hadisai ba, ba yawaita ire-iren waɗannan awanni 3 ko 4 ko 5 da muke ci ba. Ƙoƙarin da za su yi shine sai su rinka haɗa mutane da ayoyin da suke kawowa 'yan kaɗan da hadisan da kuma ayyukansu, suna cewa ku yi ƙoƙari ku zama irinmu. To yanzu tambaya za ta kaɗa a ƙwaƙwalwar mutane, irin ku kusuwa? Sai a ce ai wannan mutum na ga gaskiya tattare da shi, na ga riƙon amana. To wato irin wannan addinin ne kai shiga haka, sai mutane suka yi ta shiga addinin Musulunci. Don haka muka ƙaryata nazariyar 'yan tarihin duniya, ba zan ce malaman tarihin, 'yan tarihin duniya da suka ce Musulunci ya ci ƙasashen duniya ne da takobi. Musulunci ba da takobi ya ci mutanen duniya ba. Musulunci ya mamaye mutanen duniya ne ta hanyar gaskiya da amana da nagarta da musulmi suka gani. In ba haka ba jama'a, ƙasar Iraki Kiristoci ne, ƙasar Siriya Kiristoci ne, ƙasar Masar Kiristoci ne, amma ya aka yi aka wayi gari a yau sun wayi gari sun zama daga cikin ƙasashen da ake ɗaga ido a kalle su a ƙasashen Musulunci? Amma tare da haka har yau a ƙasar Masar akwai Kiristoci, a Iraki akwai Kiristoci, a ƙasar Lubnan akwai Kiristoci, a ƙasar Sham akwai Kiristoci. Me yasa? Inda da takobi ne da bai rage da sauran wani Kirista a waɗannan ƙasashe ba. Amma da yake an kira mutane ne da halaye na gari, mutane sun ga nagarta, sun ga halayen ƙwarai, sai suka yi ta karɓan addinin Musulunci. Jama'a, ku je ku tambayi arnan kudancin Zaria da yawa da suka karɓi addinin Musulunci, nagarta halaye suka gani daga ainihin su Sardauna da waɗanda suka gabace su. Ina fatan jama'a sun gane wannan. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu. Bayan wannan jama'a, ga wani hadisi da nake so in alakanta mana wannan maganar ainihin da muke yi, wanda wannan hadisin yana bayyana mana ɗaya daga cikin abubuwan da suka saka mu a cikin halin da muke ciki, wanda hadisin nan Al'imamu Abu Dawuda da Ahmad suka ruwaito shi, sahihi ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce, "Idza tabaya'tum bil'ina wa akhadhtum aznab al-baqri wa raditum biz-zar'i wa taraktum al-jihada, sallata Allahu alaikum dhillan la yanzi'uhu ankum hatta tarji'u ila dinikum." Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, idan kuka koma kuna ciniki na ina, malamai sun fassara na fiƙo, sun fassara cinikin ina da ma'anoni, amma daga cikin ma'ana ita ce cinikin da a yau misali ka je wa mutum da neman buƙatar bashi, sai nuna cewa babu bashin kuɗi, amma ga atamfan nan ɗaukata a 3,000, ƙarshen wata in ya so sai ka zo sai ka kawo kuɗin, sai ka ce ka yadda, sai ka karɓa atamfa a naira 3,000, ƙarshen wata za ka biya kuɗin. An gama ƙulla yarjejeniya, ka ɗau bashin atamfa a naira 3,000, ka yunƙura ka sa a leda za ka tafi, sai ce to da dai za ka siyar da wannan atamfa naira 1,000, da sai in ga idda zan shiga in ɗan ciyo bashin naira 1,000 in zo in baka yanzu, sai in sai wannan atamfar dan dai in taimaka maka. Ni ma ba kuɗin ne nake da su ba, bashi zan ci, wasu kuɗi ne nan da mata suka kawo za a sai musu man gyaɗa, ko kuma yara ne za su yi zubin adashi, sai in yi rance a cikin kuɗin. Yanzu ya baka a 3,000, amma kuma me ya faru? Yana neman yanzu ya siye ta a hannunka a 1,000, ƙarshen wata kuma ka kawo mishi 3,000. Ya ci nawa da kai kenan? Ya ƙaƙaba maka wani bala'ayyan bashi da ba zai biya maka buƙata ba. Kai dai dama 3,000 ka zo nema, sai ɗau atamfar 3,000 ya baka, ka je ka siyar ka samu 3,000. Sai kuma ya ce maka amma yanzu yanzu ga 1,000 in ka siyar da atamfar.
Kaga an ƙaƙaba maka wani baƙin bashi. Wannan irin ciniki 'yan kasuwa suna yin shi, amma ba halal ba ne kuma bai dace ba, bai kuma ainihin halatta a cikin shari'a ta Musulunci ba. To amma me yake biyo baya? Ku ji abin da Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama yake bayyanawa a cikin ainihin wannan hadisi, wanda cewa yake in kuka koma kuna irin wannan ciniki, sannan ga 'yan kasuwa kenan, wa akhadhtum aznabal baqri, sannan dangin mu Fulani kuma makiwata shanu, ya ce ko kuma kuka koma kuka tare a jikin dabbobi shanu, kuna ta kiwo, kuna bin bayansu. Manoma fa, wa raditum bizar'i, ko kuma kuka gamsu da noma, ba addini sai noma, waɗancan ba addini sai kiwo, waɗancan ba addini sai kasuwanci. Wataraktumul jihada, kuka yi watsi da jihadi. Menene jihadi? Ɗaga addinin Allah, yaɗa addinin Allah, kare addinin Allah, kambama addinin Allah, ciyar da addinin Allah gaba. In har kuka samu kanku a wannan hali, sallallahu alaikum zillan, Allah zai ɗora muku kaskanci, la yanzi'ahu ankum, la yanzi'ahu hatta tarji'u ila dinikum. Allah ba zai ɗage muku wannan kaskanci ba har sai kun dawo zuwa ga addininku. Anan menene addini? Shine jihadi. Anan menene addini? Dawowa daga cin riba da tuba akan a koma cin halal. Menene addini anan? Shine ku yi watsi da wannan kiwo da yake ja muku hallaka, ku yi watsi da wannan aikin gona da yake ja muku hallaka. Wannan shari'ar Musulunci ba tana cewa ku bar kasuwanci ba ne, ku bar noma, ku bar kiwo. Abin take cewa duk kiwon da ya ja maka hallaka ta barin addini, dukkanin noman da ya ja maka hallakar barin addini, duk kasuwancin da ya bar maka haka, to ka sani da cewa wannan ya zama sharri gare ka, sai ka rabu da shi ka dawo zuwa ga addininka. Jama'a, idan kuka duba, ashe yau yana daga cikin halin da muka samu kanmu na kaskanci a cikin ainihin wannan addinin namu shine barin addinin Musulunci, watsar da kula da dokokin Allah sadda muke kasuwanci da noma da kiwo da makamantan haka. Sannan sai mu sake tsallakawa kan wani hadisi wanda shi ma irin wancan hadisi ne, sai dai saƙon da ke ɗauke da shi ya ɗan sha bamban da ainihin wato wannan hadisin, wanda shi wannan hadisin cewa ake yi: yushiku an tada'a alaikumul umam kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Wannan hadisi shine na ainihin fara mana isharar shi a jiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa kusa ake da al'ummomin duniya su yi taron dangi a kanku kamar yadda maciya tuwo suke taron dangi a kan akushin abinci. In aka je gidan suna ko gidan biki ko wurin walima, aka kawo banda ta abinci ko faranti na abinci, ƙarti suka zauna suna cafar tuwon nan, ka dubi tuwon nan da kyau ka gani. Wasu na cafa shi ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, ta sama, ta ƙasa. Kafin lokaci sai ka ga an yi kace-kace da tuwon, farantin ma bai da kyan kallo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce an kusa a yi muku haka. Sahabbai suka ce, ya manzon Allah, ba mu da yawa ne a lokacin? Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wani misali wanda ya karya hankalin duk mai hankali ya tsaya ya lura da shi, ya ce: antum ghutha'un ka ghutha'is saili. Kuna da yawa, sai dai taro ne kamar taron shara da ruwa ya koro. Idan aka yi ruwa aka ɗauke, tsaya ƙofar gidanka ka dubi lambatu ko kwatar da ke gidanka, ruwa na wucewa, za ka tsinci kwalba a ciki, ruwa ya kaɗo ta. Za ka ga dutse, za ka ga kara, za ka ga karmami, za ka ga tarkacen komi, amma sai idda ruwan nan ke so nan yake kaɗa waɗannan abubuwa. Abinda Annabi sallallahu alaihi wa sallama yake mana ishara a nan shine me? Za a waye gari ku musulmi kuna da yawa, a cikinku kuma akwai duk wani ƙwararre. Yanzu wannan magana ina ƙoƙarin rusa tunanin 'yan boko da ke cewa rashin karatun boko ne yake ja mana matsala. Ya jama'ar musulmi, professors nawa muke da su? Allah kaɗai ya san iyakarsu. Doctors guda nawa? Doctors na philosophy, Mai digiri na ɗaya da na biyu da na uku ya yi digiri ya dingire gaba ɗaya. Lauyoyi nawa muke da su? Injiniyoyi nawa muke da su? Duk wani field da wani philosophy da wani mai ake nema, sai an samu akwai wani ƙwararren zakakurin musulmi a ciki. Amma tare da wannan, a ɓangaren ilimi, a ɓangaren soja, a ɓangaren kasuwanci, a ɓangaren fasaha, a ɓangaren iyawa, komai sai ka samu akwai musulmi jibge. Amma tattare da haka yau arnan duniya sun kaɗo mu sai yadda suke so da mu. Kamar yadda za ka ga ƙaramin Bafulatani ya taso shanu, karma karman shanu, amma sai idda ya ga dama zai yi da su. Ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 8 ko 10 za ka ga ya kaɗo manya-manyan shanu da 'ya'yan da uwayen da jikokin da kakannin gaba ɗaya, wadda duk ya ga dama ya maka mata kuma ta yi tsalle ta gaba. Yau in kuka dube mu da kyau, haka arna suke. Yadda suke so haka za a rayu. In suka ga dama za su aiko da ƙarar doka tun daga America wadda za ta yi determining waɗanne irin huɗubobi za a yi a masallatan Juma'a, sai abin da suke so. Shine antum ghusa'un ka ghusa'is saili, ga kunan da yawa, amma yawa ne kamar shara ce wadda ruwa ya koro. Komi a ciki, komi akwai a cikin wannan sharar, amma kuma hatta kwalba da dutse zaka ga ruwan yana kaɗa su, sai idda ya ga dama zai yi da su. Sahabbai suka tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to me ya ja mana haka? Sai ce saboda hubbud duniya wa karahiyatul mauti, san duniya da kin mutuwa. Na'am, ita mutuwa kam ai ba son ta kake kamar yadda kake son budurwarka ba. Ita mutuwa ba son ta kake kamar son da kake wa uwa mahaifiya ba. Amma me ake nufi da son duniya da ƙin mutuwa? Shine kana ƙin ka mutu saboda ka san baka da wani aikin alheri a wurin Allah. Don haka baka son mutuwa, baka son haɗuwarku da Allah. Ina fatar an gane. To mu dawo mu ɗauki abu na farko daga cikin waɗannan abubuwa biyu, hubbud duniya, son duniya. In ka so za ka ɗauko aya ta Alƙur'ani da ke cikin Suratu Ali Imrana, sai ka tattara son duniya gaba ɗaya tattaro a nan. Da Allah ya ce, zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth. Waɗannan abubuwa guda shida Allah ya ce an ƙawata wa mutane su, amma ƙarshe sai ce zalika mata'ul hayatid duniya. Waɗannan abubuwan jin daɗi ne na rayuwar duniya. Wallahu indahu husnul ma'ab. To zuyyina linnasi hubbu shahawati minan nisa, son mata jama'a, a yo son mata laifi ne? Ba laifi ba ne, don Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce hubbiba ilayya min duniyakumun nisa'u wa tib. A duniyan nan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce lallai yana da son mace, matar auren shi, yana da son turare. Ashe ka so mace ba laifi ba ne, ka aure ta ko kuma ka ƙaunaci matarka. Amma me ake nufi da son mata? Son mata irin soyayyar da bunsuru yake wa mata. Ka dubi bunsuru, ɗan akuya, in gari ya waye ba neman abinci yake fita ba fa, tafiya yake neman 'yan mata. Yana cikin gudu ya hangi wata, in ya ji muryar wata ta yi hagu sai sauri ya kada, kafin ya ganta ya yi wurin. 'Yan mata yake nema kawai na awaki. Idan ya nema, ya nema, ya nema bai samu ba, sai ya koma yana oral sex, yana tsotsan azzakarin shi da kanshi saboda tsabar jaraba. Can sai ga yana tuttulo da maniyi. To dukkan musulmin da ya samu kanshi a haka, to ya kaɗe, ya zama ba abin da ya dame shi sai son mata. To wani abin mamaki, yau shekara 1 ko 2 CNN ta fitar da wani rahoto, ta ce duk inda ka ga Ba'amerike a duniya, a cikin minti 2 ko 3 da yake tunani, to mafi yawanci daga cikin mintunan to tunanin mata yake yi. Amma ku auna wannan nazariyar ku gani, A America akwai duk irin matar da suke so su yi zina da ita nan take akwai, amma duk da haka ba su gamsar da zuciyarsu ba. Don ka gane son mace bala'i ne in ka saki zuciyarka. Ga dai mata nan a America, duk wadda ka gani tana advertising kanta ne, tana tallar kanta ne, cewa a shirye take, kwankwasa duk yadda kake so. Kai, a intanet ma za ka iya ciniki da ita, ta taso ta taho ɗakinka da daddare. Sai ta gama nuna maka surar jikinta live a intanet, ka gani yaya tsawonta, yaya farjinta, ya komai, ka biya nan take, sai ta shigo tasi ta taho ɗakinka. Wannan fasikancin ya kai haka a America a yau, amma fa har yanzu ba su gamsu ba saboda son mata da suka sa a rai. Jama'a, bala'in yau ya wuce wannan. Yau mace ce ke son mace, namiji na son namiji, maɗigo da luwaɗi. Bari in faɗi da Hausar mu ta zage-zage ko Kanawa, lutsu. Lutsu yau ake yi, namiji ya turmushe namiji. Jama'a, kai, sai da aka samu wata jiha a arewacin Najeriya nan tamu, samari suna yin good evening da la'asar sakaliya, za su yi wanka, su sawo dogayen riguna, su zo suna saka hannayensu a cikin aljihun rigunansu, suna burtso da duwawunsu, ana ganin duwawunsu sutu-sutu. Ana fakin da mota, wanda aka ga gantsarwar shi ta kwanta da kyau, sai a ɗauke shi a mota, ɗan good evening. Sai 'yan matan garin suka yi tawaye saboda samarin sun kashe musu kasuwa. 'Yan mata ne ke yin good evening, an daina ɗaukar 'yan mata, yanzu samari ake ɗauka. Sai suka ce ba ta sabuwa. Yau an daina zina kuma an koma luwaɗi? Suka ce ba za ta yiwu ba. Protest suka yi, zanga-zanga suka yi, tawaye suka yi. Yau luwaɗi ya zama bala'i. Manya-manyan otaloli da gidaje a cikin ainihin gidajen saukar baƙi yau sun zama wuraren yin luwatsi. Yau ofisoshi na ma'aikatan gwamnati sun zama wuraren yin luɗu. Yau al'amarin luɗu ya rayu, sai kaga yaro baya aikin fari sai na baƙi. Ba wanda ya san aikin da yake yi, amma ya fi kowa hawar mota mai kyau. Yayin da ya je aka yi luwaɗin da shi, shi kuma sai zo ya samu ƙanana yana turmushewa a anguwarsu. Wala yalidu illa fajiran kaffara. Wala yalidu illa fajiran kaffara. Wallahi wannan musiba ce jama'a, musibar luwaɗi. Jama'a, luwaɗi ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauki ƙabila Annabi Lutu, mutanen Annabi Lut, ya ɗauke su sai da aka kai su sama, aka yi bombardment, aka buga musu bama-bamai, aka kashe su, sannan aka kifo garin aka danne shi. Garin yana nan har yanzu, baƙin ruwa ya fito ya mamaye shi. Aka ce tsiro na rahama baya fitowa ko damina ta sauka saboda luwaɗi. Jama'a, yau luwaɗi ya zama ɗaya daga cikin hanyoyin da ake zuwa kuɗi, a samu kuɗi. Yau in ka iya ba da duburarka a ɗauki azzakari a zurmuka maka, sai a baka kujerun hajji. A yi luwaɗi da kai a baka kujerar hajji, a yi luwaɗi a baka kujerar umara, a yi luwaɗi yau a zo a gina maka gida da masallaci a jiki. Jama'a, wannan musiba ce wallahi. Wallahi wannan musiba ce. Ina son ku gane me ya saka mu a halin kaskancin ɗazu. In muna ganin arna sun saba wa Allah ne, Allah fa ba shi da gwani sai sali. Amma wane koken ne, wane koken pusher ne, wane kaza. Wallahi wannan zai sa sai Allah ya yi mana wannan tonon asirin da muke ciki. Domin wannan tonon asiri ne a ce ga ku kuna sallah, kuna azumi, kuna hajji, kuna umara, kuna ɗawafi, kuna hawan Arafa, amma Allah yana haɗa ku da arna irin arna Katafawa, maci kare da alade, ƙananan arna waɗanda shekaru 40 da ta wuce, jama'a, mu a jihar Kaduna baka jin sunan Bakatafe sai dai daddawa, a ce wannan daddawar Katafawa ce. Ba wani blessed Bakatafe the whole Kaduna State. Har muka girma ba mu taɓa jin wani Bakatafe wanda ya kai labari ba. Kaskantattun mutane ne, amma suka waye gari sun kashe musulmin gari guda, kuma aka kama waɗanda ake ganin su ne masu laifin. Mata suka turo mata 'yan ƙwaya suka zo suka cika Ahmadu Bello Way, Suka yi zanga-zanga, suka ce ahir a sako su Zamani Lekwot, in ba haka ba fitina za ta faru. Kuma dole aka sako su. Ya jama'ar musulmi, kowa ya je ya dubi zunubin shi ya tuba tsakanin shi da Allah. Allah ba a yi mai yaudara. Ka aje zabgegen gemu, ka yi rawani, ka ɗage wando, wannan alama ce ta salihanci. Amma yaya zuciyarka take? Yaya ayyukan gaɓoɓin suke? Kar mu yaudari kanmu jama'a. Shekara ta yi mun je mun cika filin Arafa, kowa ya riƙe carbi yana ja. Duk wannan cuwa-cuwa ce. In dai in an dawo za a ci gaba da yin barna. Wallahi cuwa-cuwa ce, Allah ko ba a yi mishi cuwa-cuwa. Don haka wallahi musulmi ku daina luwaɗi, musulmi ku daina luwaɗi. Samari, luwaɗi ba sana'a ba ce. Yau samari da yawa jama'a suna nan an buɗe ɗuwawunsu, tafiya suke a bankare kamar wadda ta haihu lokacin haihuwa bai ba. Ya je an rarake shi, ya je an rarake shi, kuma ana rarake shi cuta ta same shi, shikenan sun watsar da shi. Ya ce zai tona asiri, a ce za a turo a kashe shi, shikenan. Don haka sai ja baki ya shiru. In an ji tausayin shi a aiko mai da 2,000, an gama da shi. Sannan jama'a, kun san luwaɗin nan sun kasu kashi biyu masu yin shi. Akwai masu yin luwaɗi don jaraba, akwai masu yin luwaɗi kuma don tsafi. Ma'ana luwaɗin ma kuma wai fatawa ce da bokan tsafi ya yi. Ma'ana shi kanshi luwaɗin ma a matsayin luwaɗi na tsafi ake yi, saboda sai a ce duniya a neme ki ta hanyar banza, wai Allah sai an yi mai fito na fito yake ba da abin da ake so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wannan fajirci ne. Saboda haka musulmi ku bar wannan. Sannan zina, jiya mun yi magana aure jama'a. Kun san cewa jama'a, rashin sauƙaƙa aure da kambama al'ada ya taimaka wa zina fiye da taimakawar da arna suka yi wajen haɓakar da zina a ƙasashensu ta hanyar barin matansu suna yawo haka. Ƙasashenmu jama'a, ƙasashe ne na musulunci. Al'ada tana daga cikin abubuwan da ke rusa addinin musulunci kuma ta kawo ruɗani a cikin shi. Yanzu yau mun yi wa'azi, malam ya yi hikimomi irin nasu na malamai, an tattakure mata kar tambaya, tambaya, tambaya. Samari an je an tattakure su kar su kawo social issues. Me yasa? Duk inda ka tara mata da 'yan mata da zawarawa, tambayoyin da za su matsayi shine matsala aure. In kana da hankali, saƙo ne suke aiko maka cewa ba abin da suke buƙata irin aure. Don haka malam aiman addu'a, malam aiman addu'a. Kai, akwai abin da ba addu'a ake fara yi ba sai an yi aiki tukuna. Domin mota ka bata faci ka zauna kana ta yin kulhuwallahu kafa 71. Mai faci ya zo yana faci sannan kana addu'a. Amma ba ka zama kai ta addu'a ka ga iska ta hau ka tashi ka buga ta, ba ta yiwuwa. Dole ka bi asbabu. Na haka ke da kike son a yi miki addu'a ki samu miji, a shirye kike in kin samu mijin da zai aure ki ki aura? Eh. Kai da kake so a yi maka addu'a ka samu mata, a shirye kake in ka samu matar aure? Eh. Kai da ke da kuke addu'ar Allah ya kawo ku ƴaƴanku ƴan mata, Allah ya kawo musu mazajen aure, da gaske kuke za ku aurar da su? Eh. To ga wane ya zo zai aura, nawa sadaki? 5,000 ko 10,000, ko ni ko Malam Mansur wani zai iya biya. Za mu biya musu, za mu biya musu. In za mu biya musu, to za a samu kuma waɗansu waɗanda za su biya musu. Don haka sadakin 5,000 ko 10,000, daga nan zuwa kwana 5 in muka kafa gidauniya a Sokoto za mu iya samun miliyan 1. Don haka a zo a ɗaura aure, ga malamai nan. Ɗakin kwana kuma, ɗakin shi da yake kwana ɗakin zaure, ƙofar daga waje a juya ta ta koma cikin gida. Walillahi al-mashriq wal maghribu. Eh. Ƙofar waje ce a juya ta ta koma cikin gida. A ɗaura aure a je a kai ta kawai, shi kenan. To amma a'a, an Ce sai an sa sadakin 50,000, sai an yi akwati mai taya guda 10, sai an yi fantimotin kayan mama, an yi fantimotin underwear, an yi na shafe-shafe, an kawo GSM, sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza, an ce sai an yi luncheon, an ce sai an je Mother's Night, an ce sai an je Gala's Night, an ce sai an buga kati, an ce sai an je gidan rediyo, an ce sai an yi kaza, an ce sai an yi kaza. Ba yi da hali, ya za a yi? Ya jama'ar musulmi, har kuna musulmi ku yadda zina tafi aure araha? Zina tafi aure araha? Yanzu da naira 5,000 ba za ka samu mata ba, amma da naira 500 sai ka je ka biya buƙatar ka, sai dai ta hanyar haramun. To dubi nazariyar yanzu. Nazariyar da nake so ka duba a nan, ba ina halatta zina ba ne, amma abin da nake cewa, dubi yanzu mai son matar aure da 5,000 ba za a bashi ba. To in ya buƙatu bai da imani, sai je kaɗa naira 200 biya buƙatar shi, sai fito. Yan matan ku ne mishi takama, shi ma ya nemi su takama. Ba sai yana da buƙata ba zai yi tawalu'u? Ya je ya zazzage buƙatar shi ta wani guri, don haka sai zo yana takama. Kaga gayu yana taka ƙasa malam, kamar yana da mata. Wala duk wanda bai da mata ya isa aure bai da cikakkiyar lafiya. Ku karanta Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim. Mani in ya yawa jikin mutum ya isa lokacin zazzagewa, in ba a zazzage shi ba matsala ne. Ba ka ganin budurwa ta taso sabuwa sai ka ganta sharna, ta yi sharshar. In aka batta kwana 2 fa sai ga tana mokaɗewa kamar tumatiri. Tsukewa za ga ta ne wallahi, tsukewa, buƙata ta ci ta, ta koma tana tsotsarta ta ciki. To sai ka ga gayu yana taka ƙasa, yana ɗaga kai sama, ya je ya zubar da buƙatar shi, bai da buƙatar naku. Don haka su ne mai takama, shi ma yana takama, bai da buƙatar su. Don haka jama'a, Sokoto ƙasar musulunci ce, kuma zina tana daga abin da ke ruguza al'umma. Zina tana ruguza al'umma, kuma aure yana gina al'umma, yana jan daraja, yana mai da mara mutunci ya zama mai mutunci. Aure kenan. Kowannen ma'anan yanzu yana alfahari ya ce ni ne wane dan wane, amma ɗan zina ba shi da wannan alfaharin. Amma fa yadda kake da uba yana da uba, biologically yana da uba ko bai da uba? Yana da uba. Amma me yasa bai alfahari da uban? Saboda ba ta hanyar aure ba ce. Ashe aure daraja ce. Don haka jama'a, ina fatar a samu mataki kyakkyawa wajen maganin aure. Yanzu yau da muka je jami'a fa, ba don aka daddanne ɗaliban jami'a ba, duk jami'ar da ka je a Najeriya an ka ba ɗaliban damar su magana, magana aure ita tafi yawa. Ina fata an gane. Ina zaune a wata jami'a kawai wata rana sai wata yarinya ta rubuto takarda. To ita fa in dai da gaske ake musuluncin nan, to ita fa billahi lazi tana son aure. To tambaya, to wannan ni take gargaɗi ko samari? Wai in fa da gaske ake musuluncin nan, ita fa tana son aure. To in ba aure ta ba fa, ƙarya ake yi kenan? Duk sallar mu ƙarya ce? Tahdidi take, gargaɗi fa take. Sannan samari na tara su muna karatu, kullum sai a rubuto da azumi, ala gafata malam, in mutum ya kwanta bacci da rana sai ya mafarki. Sai in ce to ba komi, sai ya yi wanka. Gobe ma haka, jibi ma haka. Na ce kai, ku saurara, ku saurara. Yau ya ba za ka yi mafarki ba? Kana cikin jami'a da watan azumi, ka zo lecture tiyata, ga ka saurayi ko tuzuru ko gwauro, wannan ta je ta sa wando ta matse duwawanta sutu-sutu, ta fito ta gogi jikinka, ka ce subhanallahi. Imani ne wannan fa, amma jikinka ya amsa, ya ji daɗi. Imani ne ce subhanallahi, amma jikinka ya ji daɗi. Kuma ka koma ka kwanta, ba za ka yi mafarki ba? Wane iri ne kai? Na ce in za ku yi aure, ku yi aure. In ka dubi matsalar, kowa yana da matsala. Samarin na da matsala, 'yan matan na da matsala, iyayen na da matsala. To amma ƙarshe wane ne yake cin riba? Shaiɗan. Zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i fa. Jama'a, wannan kun ji idda makirci ya bullo mana ta hanyar zina da luwaɗi game da harkar mata. To ɗauki maɗigo. Malam, ko haka kuke cewa? Kada in yi Hausar ba daidai ba. Maɗigo.
Mace ta nemi mace. Yanzu jama'a, akwai professional mata waɗanda yanzu ba ruwansu da aure. Da an yi magana sai ka ji ta ce ita ba ruwanta da wani ɗan iska. Sai ta ce ita ibadar ta kawai take yi. Sai ta sami yarinya ɓuleliya sai ta aje a gida cewa ta ne mata aiki. Ɗaki ɗaya za su rinka kwana. In dare suka kulla ƙofa su biya wa juna buƙata. In gari ya waye, yarinya ta riko mata jaka su tafi. Ba wanda zai ce wannan yarinya kaza ce, ce aiki take wa madam. Dan kuwa in dare gogar juna suke, su biya wa juna buƙata, su rungumi juna su yi bacci. In ta karɓa albashi, ita ma ta bata nata albashin. Maza su ta ganin su suna sha'awa, su kuma ba sa sha'awan maza. Maɗigo. Yau mace nawa ce matar aure mijinta ya wulaƙanta ta bayan ya bata ta ci ta sha ta ƙoshi, amma ya koma waje yana neman 'yan mata, sugar daddy. Ita kuma fa sai ta koma tana zina da direban gidan ko mai gadin gidan, ko kuma ta samu wani yaro, ita ma sugar mom. Yau fitinar da muke fama da ita, wannan na daga ciki. Mun je wa'azi a wani gari jama'a, gari ne na 'yan boko. Mata suka taru muka yi musu wa'azi, suka shafa wa idonsu toka. Wata ta miƙe tana magana, ta ce mazaje sun wulaƙanta su. Ta ce taron mu nan da ka gani, ƙaramar 'yar iskar cikinmu ita ce ba za ta yi zina ba, ba za ta yi luwaɗi ba. Mijin ya ɓata mata rai, yayi wata 2 bai kula ta ba, sai ta sha giya kawai ta kwanciyar ta ta bacci. Ta ce ƙaramar 'yar iskar cikinsu kenan. Mijin bayi da buƙatar ta, yanzu 'yan mata ike nema, 'yan ƙanana, 'yan shekara 16, 17. Ita kuma yanzu a wurin shi ta yi sanyi, don haka sai ta tafi tana ainihin zinace-zinace in ba saliha ba ce. Idan saliha ce kuma ta je ta kwana tana sallolin dare. Duk islamiyyar garin kuma ta yi rijista da ita, don bayi da buƙatar ta, ya ci amanarta. A hakan nan kuma zai je kwaso cutar kanjamau, ya zo dare ɗaya cikin wata 6 da zai sadu da ita, sai ya fesa mata, ya kashe baiwa Allah a ɗaki. Kisan mummuke kenan. Yau a cikin musulmi akwai wannan musibar. Me yasa arnan katafawa da ɓacama masu warin kare, me yasa ba za su wulaƙanta mu ba? Saboda mun saba wa Allah jama'a. Sayyidina Umar yana gaya wa Sa'ad ibn Abi Waqqas cewa ka ji tsoron Allah kai da jama'ar ka sojojin musulunci, ka san cewa Allah yana tare da ku ne in kuna tare da shi. Arnan da za ku tafi yaƙa sun saba wa Allah ne, Allah ya halatta ku yaƙe su. Idan har kuka sake kuka ainihin saba wa Allah, Allah zai zare hannun shi a cikin ku, ya bar mafi tattali da ƙarfin cikin ku ya yaƙi juna. Yanzu jama'a, ina tsoron fa haka Allah ya mana a Najeriya. Ban cewa ƙarar, amma ina tsoron Allah ya zare hannun shi, ya bar mu ne da arna da fasikai. Wanda ya fi tattali shi kenan. Dama shi mumini musulmi tattalin shi shine me? Imani da nagarta. Idan babu sufa, bai da komai. Don haka yanzu sai ku ga a local government ko kuma a gwamnatin jiha ko a ta tarayya ko a shugabancin jam'iyya, sai a ɗauko wani fasiki ko azzalimi ko tsohon macuci sai a tsayar muku. In kuka ce a'a, zo a maka muku tear gas, a kashe na kashewa, kuma dole wanda ake son sai an naɗa shi, sai ya yi ƙarfi. Jama'ar musulmi, ba za ku yi mamaki da irin abin da Sule Lamiɗo ya wa musulunci a nan ƙasar nan, a ce kuma yau shine gwamnan Jigawa ba?